Accord. Waraka. Accord. Waraka. Accord. Waraka. Waraka. Accord. Waraka. Accord.
Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar Accord Party ya ziyarci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a Mani, Bindawa da Charanchi. A ranar Laraba 26 ga watan Goma shekara ta 2022, ɗan takarar mai suna Dr. Muhammad Bara'u Tanimu ya kai ziyarar a ƙananan hukumomin Mani, Bindawa da Charanchi. Ziyarar na da nufin sada zumunci da kuma ƙara tattaunawa akan yadda jam'iyyar ta Accord Party za ta fuskanci zaɓe na shekara ta 2023 mai zuwa.
Ɗaiɗaikun wurare muna da aminai, muna da mutunci, muna da manya, muna da ƙanana. To amma tafiya ta siyasa haƙƙi ne a fita na kowa. Yanzu wannan taron da muka ce mun fara shi kamar mun ɗauko ɓangaren Daura Zone, domin sai muka ga akwai buƙata a samu jajirtattun mutane, dattawa wanda suke da tunani, suke da hikima, wanda kuma tunaninmu zai zo iri ɗaya, don saboda a yi wasu abubuwa guda uku. Ta farko shine addu'a, wadda ita ce muka sa gaba. Allah Ubangiji ya sa mu dace a cikin tafiyar nan in akwai alheri a cikin ta. Sannan na biyu sai shawara. Duk wanda ya ce zai tafiya baya shawara, to ai shigo zai nadama shi. Ita kuma shawara takan zo tun daga ƙasa har sama, ko ɗan da ka haifa yana iya baka shawara. Sannan wanda kuma ya riga ka kwanciya, 'yan magana suka ce ya riga ka tashi. To shi sa muka ga ya kamata mu tsawo dattawan cikinmu, mu yi wani zama na daban da su don su ƙara kyakkyawan fahimtar mu.
Ɗan takarar ya yaba da irin goyon bayan da yake samu daga gare su, inda ya ce insha Allahu ba za su yi zaɓen tumun dare ba.
Mutane an ƙi Allah, son zuciya kawai ake so. Abin da ya dame duk wanda ya hau mulki kawai buƙatar shi ta biya, ba ta jama'a ba. Wannan abun saboda yana damuna na yi ta tunanin to ta wace hanya zan ba da gudunmawa. Yanzu kuma na kalli shekaruna, don yanzu haka na shekara kusan 58. Ba wani abin da ya gema a rayuwa bayan rihin asiri in ce kuma zan tsaya in rungume hannu ana yin zalunci, ana abin da ya kamata, kuma in je in ce ma Allah na abin na rungume hannuna ne. Saboda malaman cikin mu, almajiran da ke cikin mu sun san aƙalla aka ce in akwai abu sun lalace, hanya uku ce wadda za ka ba da gudunmawa. Ko dai ka fito da ƙarfinka, ko ka yi magana ka sa baki, ko na shawara ka bayar a yi maganin shi, ko kuma ka ƙi abin a zuciya. Ƙin abin a zuciya shine mafi rauni a cikin imani. Wanda ni ina ganin baiwar da Allah ya mun bai kamata a ce na ƙi abin a zuciya ba, na rungume hannu.
A nashi tsokacin, ɗaya daga cikin magoya bayan ɗan takarar ya koka da irin yadda jam'iyyar ke tafiyar hawainiya wurin gudanar da aikin ta a baya.
To mai girma, mun ɗauki wannan tafiya da hannu biyu biyu da izinin Allah. Domin mun fara yaɗa abin ba, amma dai har yanzu dai in dai mutum ya taɓa mu ce ƙara haƙuri, ƙara haƙuri, lokaci na zuwa. Ina da jama'a waɗanda suke ƙarƙashi na magoya bayan wannan jam'iyya da kuma wannan ƙungiya da muke yi. Ni duk wanda zai zo to da abu biyu zan cusa ba. In na kira ka mutum zan ce to muna fara buƙata. Muna da buƙata, muna da ɗan takarar gwamna, amma ba ku san jam'iyyar ba ma balle abu, amma dai ku yi haƙuri duk za ku gani. To Allah ya kawo ranar. Kamar da bayanai suka gabata, muna ta roƙon Allah waɗannan kayan aiki a gabatar mana da su domin mu gwada ma magoya bayan namu su ga dai da gaske ake yi.
Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar ta Accord Party ya bayyana dalilin da ya sa jam'iyyar ta yi wannan tafiya a lokacin baya.
So alal haƙiƙa mun yi wannan tafiyar ta hawainiya domin menene? Mu sama mutane wani linzami ko wani tunani wanda kar su je su ɓallo aikin da su ba su iya toshewa, kuma mu mu zo sai mun yi kanikancin shi da yawa. Shine duk wanda aka ba kayan aiki zai tafi ne kawai a matsayin shi kamfen yake yi, a lokacin da kuma ba a buɗe wannan kamfen ɗin ba. Wannan abin zai taɓa jam'iyya a hukumance, zai kuma taɓa shi ɗan takara a hukumance, wanda in ya taɓa jam'iyya tara ce za a sanya ma jam'iyya wadda ta kai adadin naira miliyan 50.
Daga ƙarshe ya tabbatar masa da cewa jam'iyyar a yanzu a shirye take ganin ta ba al'ummar ta dukkan abin da ya dace. Bayan kammala ziyarar a garin Mani, tawagar ɗan takarar ta kai ziyara a garin Bindawa da ke ƙaramar hukumar Bindawa, Shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Bindawa ya bayyana ɗan takarar a matsayin jajirtacce ɗan kishin ƙasa wanda ke son ci gaban al'umma, ya kuma tabbatar masa da cewa jam'iyya za ta ƙara ƙaimi wurin tallata sa don ganin sun samu nasara da yardar Allah. A nata jawabin, shugabar mata ta jam'iyyar Accord Party ta ƙaramar hukumar Bindawa ta bayyana sauran gwamnatocin da suka gabata a matsayin waɗanda suka yi amfani da su kuma suka watsar da su.
Ina kiran ku 'yan uwana mata al'umma, mu jajirce. Kun san mata muke da tahiya. Maza hakika suna hitowa ranar zaɓe, amma mata sun yi su gaskiya. To ya kamata mu haɗa kanmu, mu kira mata a jajirce ranar zaɓe.
Ɗan takarar ya tabbatar da cewa ya yi alkawari idan Allah ya ba su nasara ba za su watsar da mutanen Bindawa da mutanen jihar Katsina ba. Ɗan takarar ya ci gaba da bayyana masu irin ayyukan da ya yi wa al'umma ya zuwa lambar girmamawa da ya samu daga nan gida har ya zuwa ƙasashen ƙetare.
Na farko, kamar yadda kusan sunan Muhammad Barau, kuma an haife ni a cikin garin Katsina ne, a unguwar da ake cewa Tsohuwar Kasuwa, tana nan kusa da Ɗanbarna. Kuma karatun tukan da ya kamata a yi na boko daidai gwargwado na yi. Bayan na yi karatun allo, na yi firamare a Rafin Daɗi, na yi secondary school a Gama Secondary School Funtuwa, kuma na yi karatu na diploma, ordinary diploma da higher diploma a quantity surveying, abinda ake ce ma QS, ko kuma harka ta ƙididdiga ta harkar gine-gine. Tarihi na na aikin gwamnati kuma, bayan bautar ƙasa shekara 2 ne kaɗai ne aikin gwamnati. Saboda haka zan iya cewa ni Allah ya taimake ni, matsalar da ke cikin aikin gwamnati ma ban ma daɗe cikin ta ba, na bari na koma harkar kamfani. Na yi aiki kamar shekara 10 ƙarƙashin kamfani, wanda ya bani damar fahimtar ayyuka manya da ƙanana. Na shiga cikin jama'a, na san mutanen kirki, na ma san na banza, tunda dole a yi harka. Sannan ya bani damar sanin shi kanshi makaman aikin, wanda har Allah ya taimake ni shekara 13 da ta wuce nan buɗe nawa kamfanin mai zaman kanshi. Duk abubuwan da aka yi da a baya da ruhin asirin da aka samu ta wannan harka ce, kuma alhamdulillah ba na ci ina mai tarin miliyoyin kuɗi ba ne, amma dai asiri na rufe yake, kuma na gode wa Allah. Shekara kamar 4 da ta wuce shine muka ƙirƙiri wata gidauniya wadda ita Hajiya ta ɗan yi bayani a kan shi. Muka ga cewa me za mu ba da gudunmuwa a rayuwar 'yan adam wadda kuma za ta amfane mutum nan duniya, kuma wala Allah gobe kiyama Allah ya dube mu da rahama akan wannan hidima. To mun yi hidimar wannan gidauniya ta Island Survive. Har ga Allah, lokacin da muke wannan hidimar, siyasa ba ta cikin ra'ayina. Ni shekara 4 da ta wuce ko katin wata jam'iyya ban da shi. Abin da ya fi damuna, na san ina da katin zaɓe. In aka zo ana zaɓe, nakan duba in ga wanda ya cancanta. Tun shekara shekarun ma ina kallon zaɓe, ba jam'iyya nake kallo. Nakan kalli cancanta in yi zaɓe. To shekara 4 nan da nace muna ta hidima ta, mun yi hidimomi kuma saboda mun san ba gwamnati ba ne, mun tsaya akan hidima guda biyu mai muhimmanci. Farko, ya za mu taimaka ma marayu da gajiyayyu da waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi ta hanyar faɗaɗa masa hanyoyin at least ko da cin abinci ne. Sannan ɓangare na biyu kuma, me za mu yi mu matasa, don saboda duk fitinar da ake cikin a zamanin nan za ga yawancinsu matasa ɗin da su ne. Su ne muka yi na hanyoyin sama musu sana'o'i da abubuwan yi da aikin gwamnati da kuma ƙoƙarin sun samu abun yi. Shi haikalcewa shi ne muka yi ta hanyar bin hakimai. Hakiman nan a cikin jihar Katsina mun ziyarci hakimai kusan fiye da 24. Ziyarce-ziyarcen da na kai shine na kaiwa na gudunmuwar na abincin nan. In muka zo gari za mu kira, za mu je wurin hakimi, zai kira mana shugabannin ƙungiyoyi, mukan ba su tallafin abin da Allah ya hore mana. Buhu 20, buhu 30, buhu 10, da wani lokaci da kuɗaɗe, wani lokaci da atamfofi, abin da Allah ya hore don wanda dai mu bayar. Sannan mukan tafi da likitoci masu aikin ido wanda sukan duba an ana wannan rabe-raben abinci, akan duba masu lalura wanda za a ba magani, wanda za a auna a yi mashi gilashi, wanda kuma yake buƙatar aiki a je da shi Katsina ake. Tun ana iya ɗaukar mutum 10 har 20 har 30. Har ya kai ma muka haɗu da wata gidauniya ta Mangal Foundation tana irin wannan aikin. Aka zama na yanzu haka har gobe in lalura ta samu irin wannan, ƙungiyar Island Survive takan ɗauki wannan lalura a je a yi mutum aiki. Har ta kai muna yin aiki na haniya, har muna yin na yoyon fitsari duka, da na maza da na mata.
Saka da alheri.
Sannan matasa, Mun yi hidima kuma da ta sha musu hidimomi na N-Power, S-Power, an yi hidimar shigar da su wasu ƙungiyoyi kamar na Peace Corps da NatForce. Duk mun yi waɗannan hidimomi, an koya musu sana'o'i daban-daban. Yanzu haka ko yanzu muna ɗaukar lokuta-lokuta ɗiyan marayu waɗanda ba su da halin zuwa makaranta, ana sa su makaranta, wasu kuma ana sa su hanyar da za su koyi sana'o'i. Kamar yadda na ce, har ga Allah lokacin da ake wannan hidimomi ya ja mana martabobi daban-daban, saboda in lamba nake so ta yabo yanzu ina alfaharin ina cikin da 'yan takarkarin da aƙalla yanzu ina da certificate na yabo fiye da dozin ɗaya. Cikinsu akwai international awards, akwai Ambassador for Peace wanda UPF ta ba mu, ita ma tana da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan ina da karamci na bara ɗin da ta wuce 2021, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka rama da SDG Ambassadors a Najeriya. Bayan wannan akwai ita wannan sarauta ma da shi mai martaba Sarkin Katsina ya ƙara karama da ita ta Walin Kudun Katsina. Dukkan su har ga Allah ba wadda na je na biya certificate ko na biya kuɗi aka bani. Banda certificate na daban-daban na ɗalibai da ƙungiyoyin makarantu da sauransu.
A ziyarar tasu ta ƙarshe a wannan rana, tawagar ta isa garin Charanchi da ke ƙaramar hukumar Charanchi, inda ya tarar da al'umma suna farin ciki da zuwan nashi, kuma sun ɗauki alƙawalin za su riƙe shi bisa ga amana.
Mun anshe shi amana, mun anshe shi amana, saboda ba don komai ba muna son lalle kam wannan abu ya ishe mu. Gaskiya muna neman canji, muna neman Allah ya canza mana. Kamar na bakin shi wannan ɗin, matan kan ba na wai jari suke nema ba, na ya za su ci abinci. Wallahi ba ta jari ake ba. Haka kuma matasan mu ga su nan a yanzu nan, in zaka ƙirga matashin da ke nan ya kai 30, daga mai digiri sai mai NCE. Ko casual ba a bashi ba, balle a ce yana neman an bashi offer. Kuma ita mace kaga ba ta barin ɗanta ya lalace, suke ta fama da 'ya'yayensu. Wata rana in mai gida ya kawo, in bai kawo ma, ita dai mace ita dai ce a cikin gidan. To saboda haka muke neman ya za mu yi Allah ya kawo mana canji.
Muna godiya ga Allah saboda wancan karan inda muka dan samu na kasu dan takarar gwamnan mu, Allah ya sani ba mu samu jarumi ba. To yau kuma bana kuma Allah ya haɗa mu da jarumi jajirtacce wanda ya san mutuncin al'umma, muka san mutuncin shi. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tallafa masa, Allah ya dafa mu baki ɗaya, Allah ya sa a cimma gaci.
Duk dai a cikin ziyarar tasu, ɗan takarar ya kai ziyara a gidan Durbin Katsina Hakimin Mani domin neman albarka. Bayan nan ya isa a gidan Sarkin Shanun Katsina Hakimin Charanchi. Ɗan takarar ya samu rakiya daga cikin mutanen da ke ƙaramar hukumar Mani, Bindawa da Charanchi, wanda suka haɗa da Alhaji Kabir Mai Galila, Alhaji Adon Ƙara, Honorable Abdullahi Ibrahim Daura, Honorable Kabir Ɓaure, Hajiya Asma'u Zango, Hajiya Aisha Kabir 'Yar Aduwa, Mustapha Ibrahim Doro, Binta Zubairu Bindawa, Kamar Ahmad Aminu, Zulaiha Turare Ɓatagarawa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.